To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya, wanda ni Adam Umar Mujahid ke gabatarwa. Fiye da shekara 50, wani gagarumi kuma hamshakin biki ya taɓa kasancewa wanda bai ƙara kuma maimaita kanshi ba sai wannan karan. Mai kallo, ko ka san wani irin biki ne wannan? Sai in ce ku biyo mu cikin shirin namu don ganin yaya wannan biki yake kuma ma wani irin biki ne. Ku kasance da mu.
Rataya mai martaba sarki Alƙur'ani zai yi shahada ta rantsuwa tsakani da Ubangiji Mahalicci Subhanahu wa Ta'ala kan cewa zai gudanar da wannan aiki tare da ina masu girma makaman Kano da mai girma madakin Kano. Madakin Kano shi ne zai jagoranci shi limamin Kano tare da rakiyar masu girma makaman Kano da kuma sarkin dawaki mai tuta da dattijo Alhaji Mutar Adnan sarkin bai, waɗanda za su je su taya shi limamin Kano ba da wannan rantsuwa. Daga nan in an rantse, mai girma madakin Kano zai sa sarki alkyabba, ya sa masa ƙoƙuwa, sannan a ba da sauran kayayyakin tarihi na sarautar Kano, har da wuƙar dabo da kwari da baka, domin waɗannan su ne daga cikin shaidar sarki ya zama sarki kamar yadda aka shirya cikin tarihi.
Now we will administer the oath. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni Muhammadu Sanusi na biyu, na rantse da Allah zan yi aiki sosai da gaskiya.
Zan yi aiki sosai da gaskiya.
Dukkan umarni
Dukkan umarni da doka ta yarda da su Na gwamnatin jihar Kano.
da doka ta yarda da su na gwamnatin jihar Kano. Ba zan yarda da cin amana
Ba zan yarda da cin amana
ko munafunci ko in yi su ba.
ko munafunci Ko in yi su ba.
Kuma zan riƙe jama'ata da adalci da rashin nuna fifiko.
Kuma zan riƙe jama'ata da adalci Da rashin nuna fifiko.
Kuma zan yi aiki ba tare da tsoro ba
Kuma zan yi aiki ba tare da jin tsoro ba ko so ko ƙiyayya
ko so ko ƙiyayya ko hiƙidu ko hiƙidu.
Ko hiƙidu.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Amin.
His Highness the Emir of Kano, as a prelude to this coronation, has now taken the oath of office as is traditional with the Emiral Authority in Kano. The Governor of Niger State, Alhaji Babangida Aliyu, you are welcome, sir. General Abdurrahman Dambazau, General Lawan Jafaru Isa, Otunba Senator Bola Ahmed Tinubu, His Excellency Governor Rotimi Amaechi. Yanzu mai girma madakin Kano is adorning His Highness the Emir of Kano, and he of the Emir of Kano is the 14th Fulani Emir and the 57th since the inauguration and commencement of the Emiral Authority in 999 AD. Yanzu madakin Kano ya sa sarki farar alkyabba, sannan za a miƙa wa sarki wuƙar dabo ta yanka, an rataya masa wato ainihin takobi na sarauta, sannan za a ba shi wuƙar yanka ta ƙaddaba hannu da kwari da baka, waɗanda duka waɗannan su ne wato ainihin abubuwa da suka shafi tarihi. Emir of Kano is being adorned with the various regalia. Now he is holding the knife of Dabo. Kwari da baka, ana ba shi kwari da baka saboda wannan da su ake zuwa masallaci a shaidar wato ainihin sarauta ta kankama kenan. The historic occasion is being regularized now by the kingmakers who are assisting the Madaki. Gashi nan za a miƙawa sarki wukar yanka, an rataya masa takobi, an ba shi tagwayen masu miƙawa sauran masu taya shi, sannan ana yi masa kiɗa na gargajiya signifying Muhammadu Sanusi. So this is the signifying the accession to the throne.
Gaishe ka Madakin Kano.
Daga nan sai Makaman Kano zai yi mubaya a gaban mai martaba sarki. Gaishe ka Madaki, a gaishe ka Madakin Kano.
Gaishe ka Makaman. Gaishe ka Sarkin Dawaki mai tuta. Gaishe ka Sarkin Dawaki. Gaishe ka Sarkin Ban Kano. Gaishe ka Sarkin Ban Kano. Gaishe ka Sarkin Ban Kano.
Kamar yadda muka gani, dukkanin abin da ya kamata a yi, musamman ba mai martaba sandan girma da rantsuwa da dukkanin abin da ya kamata a yi, yau an yi. Muna yi mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu fatan alheri da addu'a na Allah ya ci gaba da bashi lafiya, ya bashi yawan rai, domin shi ma jihar nan da ƙasar nan ta amfana da irin ayyukan sana alheri.
Allah shi ne yake ba da mulki. Mun gode masa. Kamar yadda muka faɗa jiya, mun gaji manyan mutane. A cikin daular mu ta Fulani da ta yi shekara 200 da 'yan kai, marigayi sarki ya shafe shekara 51, rubu'in lokacin. Saboda haka babu wani sarki wanda ya daɗe yana gina sarauta kamar sa. Wajibi ne kada a manta da wannan hidima da ya yi, kuma wajibi ne kullum mu tuna shi a cikin addu'a. Allah ya saka masa da alkhairi. Iyakacin abin da za mu yi alkawari ga al'umma shine cewar iyakacin ƙoƙarinmu, dukkanin abin da aka ajiye na ƙa'ida a wannan daula ta Shehu Usman Dan Fodiyo wadda muka gada wajen magabata, Na ƙarfafa addini da ƙarfafa zaman lafiya da sauran ƙabilu da addinai da kyautata rayuwa ta zamantakewar jama'a da kare haƙƙinsu da ba da shawara da nasiha ga shugabanni wacce muke ganin ita ce ta dace a bayar. Insha Allahu za mu tsaya akan wannan. Assalamu alaikum.
Lalle jiya ba yau ba. Biki kenan na miƙa sanda ga mai martaba Sarkin Kano na biyu, wato Sunusi Lamido Sunusi. Da fatan wannan shiri ya ƙayatar. Yanzu za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, kar a yi nisa, a kasance da mu domin mu ga shirinmu na gaba kuma ya za ta kasance. Ku biyo mu. To, hutun takaitaccen lokaci kenan, da fatan an huta, domin dole a ƙara gyatta zama don ganin shirinmu na gaba shi kuma ya za ta kasance. Kowane irin sarki akwai irin wato ainihin yadda ake gudanar da wani abu ko kuma in ce wani yanayi ko kuma wani irin biki domin nuna mubaya'a ga sarautar da aka ɗora shi aka yi ko kuma ya samu. Sai ku biyo mu cikin wannan shirin mu ga cewar shi kuma Sunusi Lamido Sunusi wani irin wato ainihin biki aka gudanar domin nuna mubaya'a ga wannan kujera da ya samu ta ƙasar Kano.
Excellence. Excellence.
An naɗa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a ranar 8 ga watan Yunin shekara ta 2014 bayan rasuwar ƙanin mahaifinsa kuma surukinsa, marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana da aka baiwa mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu babbar sanda ta sarauta. Alhamdulillahi, wannan abu ne wanda yake ba ko da yaushe yake faruwa ba. Na jin lokacin da aka yi na ƙarshe a wannan gari namu na Kano shine cikin shekara 51 da ta wuce. Saboda haka dukkaninmu da Allah ya sa muka ga wannan rana, abu ne na alfahari da murna a wurinmu. Kuma shi kansa mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, muna taya shi murna, muna masa fatan alheri, muna fatan Allah ya sa wannan mulki nasa ya zama mulki ne mai alkhairi a jama'ar Kano baki ɗayanta.
Hawan daba biki ne da ake yi a gargajiyance don nuna murna ga wani babban al'amari da ya faru na murna da farin ciki a fadar sarki.
Hawan daban bikin Sunusi Lamido Sunusi ya gudana ne a washegarin ranar da aka bashi sanda, wato ranar Lahadi. An yi hawa da yamma, wato lokacin sallar la'asar. Sarki ya fito ta ƙofar fatalwa a kan doki cike da ado da ƙawa. Daga nan ya miƙe zuwa kasuwar Rimi, ya karya ta 'yan gamadan. Ya miƙe titin unguwar Yola zuwa Kwanar Gabari cikin dafifi da ɗimbin jama'a suna addu'o'i na Allah ya kama ya kuma ƙara nisan kwana. Tawagar ta miƙa zuwa masallacin Juma'a. Sarki ya tsaya ya karɓi gaisuwa daga hakimai. Sannan aka yi ta buga bindiga da tambura. Daga nan ne sarki ya karya linzaminsa ya shiga filin masallaci ya koma gida ta ƙofar ƙwaro.
Bayan kammala zagayen wannan biki ne sai mai martaba Sarki Alhaji Muhammad Sunusi na biyu ya juya kan dokinsa ya kalli gidan Shatima. Hakimai da tawagoginsu suna wucewa suna kai gaisuwa da jinjina ga sarki, shi kuma yana karɓar gaisuwarsu. Wajen da mai martaba ya tsaya ya cika maƙil da jama'a waɗanda suke jinjina suna addu'a ga sarki, domin ya zama wani sabon abu saboda shekaru sama da 50 ba a ga sabon sarki ba. Duk ɗan shekaru 50 wannan rana ce sabuwa domin na farko ne a gare shi. Sarki ya daɗe yana karɓar gaisuwar jama'a, sannan ya karya linzaminsa ya shiga filin babban masallacin Juma'a, inda aka shirya 'yan bindiga wanda suka riƙa bugata a matsayin shaidar isowar sarki. Daga nan sai ya shiga gida ta ƙofarsa, ƙofar ƙwaro.
To bikin hawan daba kenan da aka yi wa Sunusi Lamido Sunusi na biyu domin nuna mubaya'a da kuma murna ga wannan sarauta da ya samu ta ƙasar Kano. Da fatan wannan hawan daba ya ƙayatar. Yanzu kuma za mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, kar dai a yi nisa, a kasance da shirye-shiryenmu na Arewa 24. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai tabbas sai ya ɗanɗani mutuwa. Yanzu shirin namu zai waiwaya ne domin duba ga irin addu'o'in da aka yi wa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero don cika kwana 40 da rasuwarsa. Ku biyo mu cikin shirin.
Ko a sarauta, sarki liman ne, ko a karatu, sarki liman ne, ko a aiki. Dangane da Sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa yana aljanna. Ina cewa kullum zan maganar sarki, Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba take farawa. A cikin shekara 1929 da zuwa 1930, masarautar Kano ta fito ko ta haiho da mutane guda uku. Wannan ne mutane guda uku sun yi suna a duniya, sun yi suna a gida, sun yi suna a waje. Sun ƙarfafa mutuncin, sun ƙarfafa mutuncin masarautar. Kuma su ne suka sa masarautar ta yi martaba tun daga wannan lokacin har zuwa yau. Ba wai masarautar Kano ba, ta ko'ina. A wayannan shekaru 1929 da 30 aka haifi Sarkin Kano Ado, aka haifi Ciroman Kano Aminu Sanusi.
A wannan shekarun aka haifi Alhaji Ado Sanusi ɗan iyan Kano. Wa'annan mutane duk duniya sun yi abin da za a yi ba musu a so su. Sarkin Kano Ado kuwa Allah ya sa ya zama sarki. Ciroman Kano Sunusi ya zama ambasada. Aka zo aka yi Ado ɗan iya. Duk ɗan sarki, ban ce sarki ba, kamar yadda sarkin taushin sarkin Katsina ya ce, ɗan sarki dai ban ce sarki ba, duk babu Ado ɗan iya. Babu shi, karimi, mai mutunci, mai biyayya, mai bin iyaye, mai zumunci. Saboda zumuncinsa, ‘yan watanni ne tsakaninsa da wansa Ciroma, amma wallahi, wallahi, wallahi ba zai taɓa zama akan kujera ba idan Ciroma yana zaune akan kujera. Tun kafin 1937, shekarar da aka samu a makaranta, su an sa sa nan ƙofar kudu, mu kuma aka kai mu Shahuci. Tun kafin wannan lokacin, wasu mu muka saba da sarki. Na sani a wannan lokacin da Ado, da Mai Zaure, da Tijjanin Kacaku, da Alhaji, wato Wambai Abubakar.
Sarkin ya gudanar da canje-canje da dama a matsayinsa na sarkin farko a Kano mai ilimin zamani da na addini. Domin masarautar Kano gida ne na ilimin addini, to zamaninsa kuma ilimin zamani ya kankama. Ya yi ƙoƙari sosai wajen ƙarfafa zumunci da sauye-sauye da dama ta fuskar samuwar zaman lafiya. Marigayi Ado Bayero ya yi suna wajen haƙuri da faɗar gaskiya a duk inda ta kama. Ya baiwa mai gaskiya gaskiyarsa.
Yana da kishin kare mutuncin mutane. Duk yaron da ya ga an zalunta, Ado zai tsaya ce bai yadda ba. Duk wanda ya abin da yake ba shi kenan ba, wansa ne, sa'ansa ne, ƙanansa ne, zai ce, a to ai wannan ba daidai ba ne. Don haka ma muke masa kirari a lokacin ɗan umma dogarin 'yan sarki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Yau gashi Allah cikin ikonsa har ya kawo mu cikar shekara guda da rasuwar sarkinmu, abin ƙaunarmu. Allah, muna roƙonka ka daɗa kai rahama ga wannan bawa naka, mai martaba marigayi Sarki Alhaji Ado Bayero. Wannan karramawa da wannan gida, Gidan Makama, mai dogon tarihi ya mana, yana da matuƙar muhimmanci. Duk al'ummar da bata san tarihinta ko girmama magabatanta ba, ta kama hanyar shiga wurin da ba ta fita. Tabbas, tarihin Kano ko masarautar Kano ba zai taɓa cika ba sai an saka sunan mai martaba Sarki marigayi, domin shi ne sarkin da ya fi kowane sarki daɗewa a daular mu ta Fulani. Ya ga juyi iri-iri tsakanin 1963 da 2014. Ya fara tun jamhuriya ta farko Har izuwa wannan jamhuriya ta huɗu, Mai Martaba Sarki ya yi zamani da gwamnan jihar Arewa Sir Kashim Ibrahim da Firemiyan Arewa Alhaji Sir Ahmadu Bello. Haka kuma ya yi zamani tun daga kan gwamna Audu Bako har zuwa kan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم اجعل أمير كانو ولج آدو بايرو في جنة الفردوس. اللهم اجعلنا معه في جنة الفردوس. الحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك بسر الفاتحة، بكلمات الفاتحة، وبحروف الفاتحة، وبرزق الفاتحة، وبجاه الفاتحة، وبسر من أنزل في الفاتحة، وبسر من أنزل إليه الفاتحة، محمد رسول الله. أكثرنا خدام الفاتحة وروحانيات الفاتحة أن يجلبوا لنا جميع المنافع وأن يدفعوا عنا جميع المضار، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. يا الله، يا منجي، يا معافي، يا ميسر، يسر لنا جميع أمورنا مع سلامة قلوبنا وراحة أبداننا. اللهم اكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمر ديننا ودنيانا وبرزخنا وأخرانا، جاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
To shiri kenan, ko kuma in ce addu'o'i kenan da aka gabatarwa mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero da cika kwana 40 da rasuwarsa. Da fatan Allah ya kyautata makwanci ya kuma kyautata namu zuwan idan ta zo. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, da fatan za a kasance da Arewa 24 a kodayaushe. A madadin ni Adamu Umar Mujahid da na shirya na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu ta ba da umarni, sai in ce ku kasance da mu a cikin wani shirin.